Ni ɗin nan da kuke gani ba jahila ba ce, domin na haddace Alkur'ani mai girma tun daga Bakara har Nasi, kuma ina mai ce muku ba alfahari ba, dukkan inda kuka janyo min daga cikin Alkur'ani mai tsarki zan ƙarasa muku ba tare da kokwanto ko kuma wani miskila ba. A cewar Safara'u Kwana 90 wacce ta koma Safa. Safara'u Kwana 90 dai ta magantu duba da yadda tura ta kai bango, kalaman mutane sun yi yawa a kanta, da waɗanda suke cewa jahilci ke sata take abin da take, yayin da wasu suke sata suke tunanin cewa ba ma fa jahilci ba ne, yarinta ce da rashin hankali irin na 'ya mace. Yayin da wasu kuma a wata gaɓar suke ganin cewa rashin tarbiyya ne da rashin ta ido ya saka Safara'un ke fitowa ke waƙoƙin batsa kuma tana tiƙar rawa tana juya sassan jikinta, musamman gabanta da bayanta. Da yawa dai kowa na faɗin albarkacin bakinsa, yayin da wasu suke cewa a'a, ku yi mata uzuri, haushi ne da fushi na an cire ta a fim ɗin Kwana 90 sakamakon ɓillan bidiyon ta na tsiraici, hakan ya sa ta nemi mafaka ala tilas ta ƙofar shaiɗan. Da yawa dai kowa na tofa albarkacin bakinsa duba da abin da Safara'un ke yi, wanda ta haɗe kai da Mr. 442, wani matashin mawaƙin Hausa na gambara, wanda dama ya ƙware wajen waƙoƙi na rashin tarbiyya da kuma rashin isar da saƙo da ya jiɓanci al'ada ko addini ko zamantakewar yankin da yake. Abin dai da ya ƙware a kai fitar da waƙoƙin batsa, wanda shi dai burinsa su samu al'umma da za su ringa bibiyar su, wato kuma suna samun kuɗaɗensu na shiga, wanda suka haɗe da Safara'u Kwana 90, yayin da suka yi amfani da damar cire ta da aka yi daga cikin fim ɗin lokacin da ta rasa yadda za ta yi kuma ta rasa makomarta, shin Kannywood ɗin ne ko ba Kannywood ɗin ba. Ƙarshe dai sun haɗe kuma suna rubuta mata waƙoƙin batsa tana rairawa kuma tana hawa kai. To da tura ce dai ta kai bango game da kalaman da ake faɗawa Safara'un, dan akwai wani bidiyo da aka ga shi wato Mr. 442 ɗin da abokanansa sun raka Safara'u gurin mahaifiyarta, yayin da suka rungume juna da mahaifiyarsu na murna. Har ƙarshe mahaifiyarta ke yi wa Safara'u da shi 442 addu'ar Allah ya kare su daga sharrin mahassada, maƙiya da dai dukkan shauran addu'o'i. Wanda dai wannan bidiyo ya ba mutane mamaki na yadda mahaifiyar Safara'un ta nuna goyon baya kai tsaye ga 'yar tata, duk da irin baɗalar da yarinyar take wanzarwa a kafafen sada zumunta. Amma dai sai aka ga mahaifiyar tana goyon bayan ta gami da mata addu'o'i da ma kiran waɗanda suke yi mata nasiha da wanda suke zaginta da mahassada kuma waɗanda ba sa son ci gaban ɗiyar tata. Wanda al'amarin ya ce lallai kam da yawa suka ce lallai barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Abin nufi wato dai wannan abu ba a sama ta ɗauka ba, daga ƙasa ta ɗauko shi. To jin kalaman cewa ba ta da tarbiyya ko kuma rashin tarbiyya ke haifar da wannan abu. Haka yasa Safara'un ta fito a cikin wani bidiyo da bai gaza saƙon 30 ba zuwa saƙon 40 tana raira karatun Alkur'ani mai tsarki, sannan kuma ta daki ƙirji da cewa ita fa hafiza ce ba jahila ba, duk inda aka jawo mata daga cikin surorin Alkur'ani mai girma za ta iya wato kare kanta, don haka a daina kiranta ga jahila. Ta aika wannan saƙo wa waɗanda suke cewa rashin tarbiyya ne ko jahilci ke damun tsohuwar jarumar ko kuma mu ce korarriyar jaruma.
Idan dai ba ku manta ba, an kore ta ne a bisa yadda al'umma suka matsa nan ba, duba da bidiyon tsiraicinta da ya fito tana ɗaukan gabanta da shauran sassan jikinta tana turawa wani saurayinta wanda liket ya fita, wanda hakan ya sa al'umma suka tilasta aka cire ta daga cikin fim ɗin Kwana 90. Amma sai ga shi Safara'un ta ce ta bar sana'ar fim ɗin wa 'yan wahala, ta koma harkar waƙa. Lallai kam, wato ana neman gyaran ido, ko kuma muna ce ana neman gyaran gira, sai ga kuma idanu ya kamu. Wannan dai shine batu da muke tafe da shi, amma ku saurara mu ƙara muku yadda labarin yake a daidai lokacin da za mu nannaɗe tabarman shirin. To jama'a, a taku mahangar, shin ya kuke kallon al'amarin Safara'u Kwana 90? Domin wasu kam alhini suke mata da taya ta abin tausayi, duba da yarinya ce take nema ta lalata rayuwarta ta biye wasu ƙarti waɗanda watakila sun yi losing hope. In aka ce losing hope, wato sun tunanin ba za ma su samu wata rayuwa mai kyau ba a nan gaba. Amma Safara'un ta yi haɗaka da su domin cimma burinsu wanda ba zai haifar mata da gobe mai kyau ba. Domin kuma dai mu kau da muku tantama, kamar yadda muka muku alkawari, ga dai bidiyon nan nata wanda ta ringa raira karatun Alkur'ani domin kuma ku saurara ku ji sai ku yi alƙalanci. Shin kun lamunce? Shin hafizar ce? Duba da a bidiyon mun kalla mun ga Kur'ani take gani take karantawa. Mu kuma duk inda aka ce hafizi ko gwani, mutum ne da yake kawo komai da ka a cikin Alkur'ani lungu da saƙo. Amma dai ita Kur'ani take karantawa. Kuma dai ku kula a cikin bidiyon za ku fahimta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.